Assalamu alaikum masu dakon mu a daidai wannan lokaci. Ga mu mun dawo domin za mu ɗora a inda muka tsaya a shirinmu na Ina Mafita. Don haka masu sauraron mu, sai ku biyo mu.
Salamu alaikum wa rahmatullah.
To ka ji abin da za mu tattauna, bari mu je gare ka.
Kamar yadda mai gabatarwa ta faɗa, a satin da ya gabata ranar Alhamis mun tattauna akan uwar miji. Mun faɗi yadda alaƙa take kasancewa da kuma dalilin da ya sa alaƙar take kasancewa haka. Mun ce a mafi yawan lokaci uwar miji tana ganin ɗa kamar hajarta ce ta kasuwa, kamar kayanta ne na gona da ta yi girbi. To lokacin duk da ka yi gona, ka yi firi, ka yi maimai, sannan wani ya zo kuma haka kawai zai taya ka girbi, zai taya ka wai kuma ko kuma ma an girbe an zuba a buhu zai taya ka kaiwa gida, shi ma ya ɗau nasa, dole da damuwa. To wannan sai ya saka yawanci uwa sai ta dinga ganin kamar tana da haƙƙi. To wannan da shari'a ya tabbatar mata, to inda take wuce gona da iri sai ta ga bayan tana da haƙƙi kuma ita kaɗai ce mai haƙƙi. Shi kuma kamar yadda muka faɗa a ƙarshen shirin, kowane ɗan adam yana da masu haƙƙi da yawa a kansa. Matsala ce idan mutum ya shiga yake da masu kula da ita kaɗan, amma dai haƙƙi kowane ɗan adam yana da haƙƙin abubuwa da yawa a kansa. Ita ma yanzu kanta uwa idan ta ɗauka tana da haƙƙin kula da 'ya'yanta, tana da haƙƙin kula da mijinta, tana da haƙƙin yi wa iyayenta biyayya in suna raye. Ashe ba haƙƙi baya taƙaita akan abu ɗaya. Dan mutum yana da haƙƙi akan wani baya nufin ɗayan ba shi da haƙƙi a kansa. Shi yasa muka ce duka abubuwan da iyaye mata suke dogara da shi gurin matsawa a gidajen 'ya'yansu wani abu ne da tabbas suna da haƙƙi, amma inda suke shine aka ce inda haƙƙinka ya ƙare ta nan wani ya fara. Wata matar ɗa tana tsintar kanta a cikin wani wahala. Kafin mu shiga kansu, Anty Lami, tana tsintar kanta a halin da gaba kura baya siyaki. Duk inda ta kai na ta kyautata wa uwar mijinta, tana kyautata mata ma abin yana kuma zaman mata masifa. Akwai matar da, Anty Lami, idan gidansu suna da za su dafa abinci ya zama naman miya guda ɗaya ne, to uwar mijin za ta sawa.
Ƙwarai.
Ita kuma uwar mijin in an kai mata sai ta yi zagi, sai ta ga wai ɗan wannan aka sako min. Allah ya san me suka ci. Ko wani abu ta yi na kyautatawa, wai ita uwar mijin ita kuma abin da za ta kalla, wannan mutsiya ce tun da ta kawo min kaza, Allah ya san me suka ci ko me ta kai wa uwarta. Sai ya zama mata ta tsinci kanta akan ba ta da yadda za ta yi mata burge ɗin. Akwai wacce in burgewa ta cika yi za a ce makira munafuka. Yarinyar nan ai ta iya kisisina. Kin ji shegiya. Wai ni ce ni za a yi wa kaza. To kaga yanzu idan kika yi sa'a kika samu wacce za ta lura da ke ɗin take wannan, kuma kullum kina sare mata gwiwa, to ta ina kuma me kike so ta yi? Saboda mafi yawan lokaci ɗan adam idan baka iya masa alheri ba, duk alherin da kai masa zai zama sharri. Wallahi duk sanda ka ɗauki wani abu na alheri kai masa, yana kallon ragowar abin da ya ragu. Kin fahimci me nake nufi? A yanzu misali, yadda iyaye da yawa suke tarbiyyantar 'ya'yansu ba sa tarbiyyantar tunaninsu. Sai ki samu uba duk abin da ya wa 'ya'yansa za ki ga zaginsa suke, suna ganin bai yi abin da ya kamata ba. Babanmu fa shine ciyaman ɗin local government, babanmu darakta ne, babanmu fa kanti ne shi a kwari, wai amma ka jibi wai ai sallah guda kaya kala biyar zai mana ko kala huɗu. To idan baka iya taimakon ɗan adam ta yadda zai gane taimakon da kai masa ba, kullum zai dinga raina ne. Shi ya saka Allah subhanahu wata'ala yake tai mana kashedi, idan mun gode masa zai ƙara, idan ba mu gode ba ya ce azabarsa mai raɗaɗi ne.
Azaba.
To mafi yawan lokaci sirikai mata suna yin abin da suke ganin kamar sun yi wa iyayen mijinsu wani abu, amma kuma sun buɗe wani gap, wata ƙofa da za su jawo wa kansu wani baƙin jinin. Akwai da yawa da za ta zo ta matsanta wa miji, sai wa uwarsa kaza, sai wa uwarsa kaza, amma sai ta faɗa, sai ta bari labarin ya koma kunnen uwar cewar ita ta sa aka yi kaza. To shi kuma wannan abin sai ya tasiri a zuciyar uwar, kin san shaiɗan, sai ya nuna to wance ma ta fi ni, ita ce za ta sa a yi min kaza.
Shi yanzu ɗa bai mafi yawan lokaci ɗa sai uwa ta ga to shi bai kawo kaza ba, sai wannan ce ita makira ta shiga tsakanina da ɗana. Wato ita zan ƙaunata na ƙi ɗana, ita ce take kawo min kaza. To mafi yawan lokaci surukai, iyayen miji, mu ji tsoron Allah, mu sani cewar matar ɗanmu ba 'yarmu ba ce. Ba 'yarmu ce ta yadda za ta yi mana hidima ba.
Hidima.
'Yarmu ce da za ta mu'amalance mu gwargwadon yadda muka mu'amalance ta. Duk abin da kika yi wa ɗanki wajibinki kika sauke, ke ma an miki kafin ki zama mutum. So da haka duk abin da ya raɓi ɗanki, yanzu misali Anty Lami, ai ina jin ko giyar wake mace ta sha ba za ta ce dole abokan ɗanta sai sun dinga mata yadda ɗanta zai mata.
Ina ta ina gamin dare.
To ita ma mata a matsayin abokiyar ɗanki take. Abokiyar ɗanki ce. Idan ta yi miki wani abu ki ɗauka kyautatawa ce, ki gode mata. Amma idan baki mata miki komai ba, daman ba a auro ta da ke ba.
Ƙwarai.
A cikin abubuwan duk da ake faɗa na sharaɗin aure, idan za a buga littafi mai shafi 1000, ba inda aka ce da gaida uwan miji.
Ina.
Babu shi.
Babu gaskiya. Wannan dai hidima ce ta kyautatawa.
Kyautatawa ne da hidima.
Eh.
So da haka ko yaya kika samu, ya ke uwar miji mai albarka, komai ƙanƙanta abin da kika samu a gurin matar ɗanki, ki gode mata, ki janye tsumman rayuwarki.
Shi kenan. Kawai shi kenan.
Idan ta mai da ke uwar gaske, ki mai da ita 'yar gaske.
'Yar gaske.
Idan ta mai da ke uwar rana, ki ɗauke ta a 'yar rana. Idan ta mai da ke yayarta ma, ɗauke ta a ƙanwarki. Alaƙarki da ɗanki za ta fi inganta. Alaƙoƙi ga mutum in ya kai irin wannan shekarun, Anty Lami, ko zaman kansu kowanne suke. Duk wanda ya yi overlapping ya shiga shafin ɗaya, to za a samu matsala.
Ƙwarai da gaske.
Duk sanda mutum yake wa matarsa, ki rubuta ki ajiye, Anty Lami, ba daɗe ba jime in tana yawan shiga sabgarsa da iyalan da ƴan uwansa, wallahi wataran sai ya sa ta a kunya. Wani zai fito free falo ya gaya miki kin ga tare fa kika gan mu da su, kuma wallahi da za ta je ta ga zaman gabar da suke sai ta yi mamaki. Amma wai yanzu da aka zo jini jini ne zai ebe shi.
Ita da ike bare ce kaga a ciki. Eh, shi ne ta zama bare.
Jini ne zai ebe shi wai ya je wai zai kare ɗan uwan da ba sa shiri, ba sa ga maciji in ji Bahaushe.
Ɗan uwansa.
Wai da zai ga maciji ɗayan ba zai ce wa ɗayan kauce ga maciji ba.
Ai.
Bari zai ya sarar.
Ya sara ya mutu shi kenan, shi ya huta.
Amma saboda jini, waɗannan abubuwan guda biyu suna da wani matuƙar tasiri a rayuwarmu. Kin ga na ɗaya jini, kin ga aure. Shi yasa ake cewa ba a shiga tsakanin ma'aurata ko ba a shiga tsakanin 'yan uwa. Saboda sanda abin da ya haɗa su ya fi abin da ya raba su. Kuma sanda za mu zo mu amsa a cikin tambayoyinmu na ran Juma'a in Allah ya ba mu iko. Wata ce aka yi mata saki ɗaya, tsabar fushi ta je ta zage mijin a gidansu, shi ma ya je ya zage ta a gidansu.
Shi kenan.
Bayan wata 2 kuma yanzu tana so ta koma, yana so ta koma.
To.
Su kuma iyaye wannan zagin yana kansu.
A'a, eh, shi kenan.
Sun ce ai ko ku biyu ya rage wallahi a duniya an gama aure.
Ai an gama a duniya, to ai kaji.
To kin gani? Kin ga to yanzu
Wa gari ya wayewa. Sun je sun yi ɓatanci du a cikin gidansu. Shi sa akan ce ma wani lokaci tsakanin ki da mijinki kar iyaye wani lokaci ba komai za su ringa ji ba.
A
Sai ku shirya kun manta kun yi iyaye ko wannan abin yana nan suna kallon kowaye laifin da shi.
ai abin da yake faruwa, Anty Lami, ko kin gane, yanzu mace da miji suna zaune. To zaman nan da suke, Anty Lami, ko suna abin daɗi, duk rashin zaman su lafiya ko akwai abubuwan kuma da suke zaune suna jin daɗi.
Ƙwarai.
To lokacin da wancan abin na ɓatanci ya faru, idan na daɗi ya zo zai iya shafe shi. To su kuma iyaye na ɓatancin kaɗai aka kai musu. Wani uban bai taɓa moran mijin ƴarsa ba ko da da gaisuwan mutunci. To lokacin da kika je kika gaya wa babanku cewar mijinki ya yi abu kaza, to iya wannan abin ya sani.
Ya yi kaza.
Bai san alherinsa ba, ballantana alherin ya shafe wannan sharrin. Ke ko ya miki alheri yanzun nan ya gama miki wani abu na cin mutunci, in an jima kuma ya miki wani abu na daɗi.
Ƙwarai.
Yasa wata ce wai sun faɗa da mijin, ta san babansu mai faɗa ne, ta fara mai waya ta gaggaya masa, ya ce haɗo kaya ki taho. Ta tana harhaɗa kaya wani tudu wani gangare, miji ya zo ya warware duk abu, faɗa aka yi waye.
To, sai a ji ta shiru.
Sai ta ƙi dawowa, uba ya ta waya sai ta kashe wayarta. Sai da ƙarshe ta yi uwarta wai text message ta ce mun shirya fa.
Kai. Shi kenan. To ai ka ji.
Shi ko uba bai san me ya shirya ku ba, kuma wani abin da ya shirya ku ba za ki iya gaya uban ba.
Ƙwarai.
Ba za ki iya cewa kaza da kaza ya min ba.
Ina ba zai faɗi ba.
Shi ya saka to in mun zo Juma'a za mu yi magana da yardar Allah. To wannan shine hoton da muka ba uwar miji. A yanayin da muke ciki, Anty Lami, uwar miji a ƙarƙarewar da za mu yi. Ki ji tsoron Allah, ki kalli 'yarki da kika haifa.
Ai da bambanci.
Mafi yawan lokaci biyayyar da uwar miji take so matar ɗanta ta yi mata, 'yarta ta cikinta ba ta yi mata.
Ba ta yi mata sosai, sosai.
Wallahi akwai wanda ita da 'yarta ba ta taɓa wanke mata fatala ba. Amma wai an ɗauko ta, ta zo ta taso ta zo gidan miji, wai a nan za ta zauna, sai dai uwar, sai dai 'yar nan ta yi mata wanka, ta yi mata wanki, ta yi mata kaza.
Wai.
Ga 'yarta can fa ta cikinta ba ta yi mata abin da take sa ran 'yar wani ta yi mata.
Eh. Wai.
Akwai wata 'yar za ta yi laifi, wallahi tsoron ta gaya mata take. Ta san hayayyaɓo mata 'yarta ta cikinta take. Ta san ita take lallaɓa 'yar cikinta su zauna lafiya. To amma kuma ɗanta ya zo ya auro wata, wai so take wai wannan da aka auro ita, tunda ita ba a cikin wannan al'ummar da muke rayuwa take ba. Shikenan kawai ta zo sai ta ɗauke ta uwar gaske. Kuma wata ma tana mata mugun hali. Tana haɗa ta da mijinta, tana yi mata komai, amma kuma so take ta so ta, ta bi ta, ta yi mata komai. Da Allah mu dinga wa kanmu insafi. Mu sani babu wanda zai cuci uwar miji. Idan gidan ɗanki ya shiga rigima, wallahi babu wanda zai cutu sama da ɗanki. Idan kina ganin kin cuci wannan yarinyar, wallahi ita 'yar karere ce. Yes, kin cuce ta, kin cutar da ita, amma haƙiƙanin gaskiya wallahi ɗanki ma ya cutu. To wannan shine muke kira a ƙarƙare da uwar miji a san ya za a mu'amalanci yarinya yanzu. Wannan tunanin ni da ina ƙarama kaza na yau ya wuce. Ki fara tun daga kan 'yarki, tsakaninki da Allah, 'yarki wance in ta tafi gidan wasu kina tunanin za ta iya yin abin da nake so 'yar wani ta yi min? Magana kenan. Kuma sannan hirar wai kibiya a jikin wani kwari, wai ɗanki shi ba zai laifi ba ai sai tun da ya auri. Akwai wacce ta san halin mugun halin ɗanta. Wallahi wata ta sani, sai ɗan ya zo ya zauna yana da miliyan, gidansu ba su ɗora tukunya ba. Amma idan ba za a tashi gaba ba sai sanda ɗan ya yi aure, sai a ce ai wance ce ita ta hana.
Ita ta hana.
To wannan kenan, Allah muke roƙo ya datar da mu, ya gyara wannan alaƙa.
Amin iyayen miji, to nasiha a gare mu sai duk sai mu tsaya mu kalla, duk mu mata ne ai.
Wallahi.
Mun haifi mazan, mun haifi matan, gaba ɗayan mu dai.
Wallahi in Allah ya baki 'ya'ya da yawa, abin da nake gaya musu, in Allah ya baki 'ya'ya da yawa, kamar kina da 'ya'ya maza uku huɗu suka yi aure, wallahi ita lallaɓawa a cikinsu ki ga 'yar tagari guda ɗaya da taku za ta zo daidai, sai ki samu gurin hutawa.
Hannunka mai sanda. Gaskiya ki huta shi kenan.
In baƙi kika, in ƙannenki ne tura su gidan wance, ke kuma ta bayan faga ki dinga ba ta cin hanci, ke ma ɗan wani abu na kyautata yi mata, amma kada ki ƙoƙarin balƙojaye matar ɗanki.
Ya yi mata ba.
Wallahi in baki sa'a ba za ki buɗo shafin da za ki rasa ɗan ko alaƙar ku ta lalace.
Sosai.
Kin ga duk mutum kika gan shi, Anty Lami ko, a rayuwarsa akwai babi na nasa na kansa, rayuwarsa, son kansa da ake cewa. Akwai babi na iyayensa, alaƙarsa da iyayensa. Akwai babi na alaƙarsa da 'yan uwansa. Akwai babi na alaƙarsa da gun neman abincinsa. Akwai babi na alaƙarsa da iyalansa, da abokansa. Akwai babi na shaƙatawarsa. Waɗannan babukan guda shida ko sukan fi haka, amma waɗannan babukan guda shida, Anty Lami, kowanne in ya shiga cikin ɗayan ko zai iya jin kunya. Aboki idan ya zaƙe a alaƙar mutum da matarsa zai iya jin kunya. Mata abin da yake sawa mafi yawan lokaci su wahala suna shiga alaƙar miji da abokan mijinsu. Wa zai kula, ya zai kula su. Wasu suna shiga alaƙar ya zai yi da extra time ɗinsa, pleasure ɗinsa. Shi ya ga dama. Anty Lami, yana tasowa aiki ƙarfe 4. Daga ƙarfe 4 zuwa 7 na safe free time ɗinsa ne, to shi za ki bar wa damar ya raba shi yadda ya ga dama. In ya ce a ƙofar gidansa zai zauna, ki bar shi.
Ki bar shi.
Kawai a awa 14 da ya rage mata ki ga nawa yake ba. Ya bani guda shida, zan inganta shi.
Shi kenan.
Wannan shidan zan iya ƙoƙari ya fi masa kowanne awanni daɗi. Ki gani da kansa zai dinga ƙaro miki, da kansa zai ta ƙaro miki awannin. Amma idan kika ce za ki interfering, dan me zai ta waya, dan me zai chatting, ragowar lokacinsa ne ki ban masa. Shari'ar musulunci In kana da miliyan 40 suka shekara, ka ɗau miliyan 1 ka ba da zakka, ragowar kuma aka ce kai ne sarki a kansu. In ka ga dama ka sha lemon kwalba, in ka ga dama ka sha ruwan sai Anty Lami na 'yan gayu na roba, in ka ga dama ka je ka ci tsire, in mace ce kuma ki je ki ci kan kifi, ki morewa.
Sai yadda ka yi. Lallai kan shi ne daɗin. Ita ai ba ta da gata.
A'a, ai kin san mata ai akwai kan kifi.
A'a, ko akwai son cin kan kifi.
Eh.
Ya yi daidai.
To shi kenan, dukiyarki ce, shari'ar musulunci ma ta baka free hand. To shi ma mijinki, mafi yawan lokaci mata suna shiga wancan babin, ko kuma su tsallaka babin iyaye. Dan me zai tafi gurin uwarsa, ko su tsallaka babin 'yan uwa, dan me yake da alaƙa da wance suke aminci. To wallahi duk wacce ta tsallaka wannan ko nan da nan ta bar nata chapter ko ta shiga wata, to duk wanda ya daka rawar wani zai rasa turmin daka nasa.
Zai rasa turmin daka nasa.
Amma idan mijinki awa 3 yake baki, ki tsaya ki inganta awa 3 nan, in ya zo ya san ya yi awa 3 special. Wallahi ki rubuta ki ajiye, sai ya ƙaro miki a wannan. Mutum ne na taɓa baki labari, matansa biyu irin kowacce da ɓangarenta. Idan yana ɗaya gidan, in ya taso daga aiki ƙarfe 2 baya iya sallah azahar a ofis ɗinsa sai ya zo gidan matar. Shari'a yake, irin harkar shari'a yake. In ya shiga gidan, da yana kwance a gidan, uwar matar za ta ƙwanƙwasa ƙofa. In ta fito a soro za ta tsaya su hirar minti 2, uwarta ta wuce. Ba za ta bar ta ta shigo gidan ba.
Kar a dame shi.
Haka. So da haka duk hayaniyar da ya ɗebo gidanta yake tunani. Nan zai je ya zauna, in nazarin shari'a zai yi, in bacci zai, in shiru yake so. Da kansa ya dinga ƙara mata awanninta. Amma wata tana can wai ya baki awa 5, kuma awa 5 kin ware minti 30 kina zagin sa, ina ka tafi, wa ka kula, me kai, dan me ka ɗau waya.
Tuhuma. Ana tuhuma.
Wallahi gobe sai ya mai da shi awa 4.
Ƙwarai.
Wannan wayar da zai zo ya zauna a gidanki ya yi, ko wannan chatting ɗin da zai zauna ya more, to zai zauna ya a wani gurin.
Ba zai yi ta ba.
Amma ku yanzu alal aƙalla ga ki gashi. Duk matsayin wacce yake chatting da ita.
Ya zauna ya ta chatting ɗin, ina dai kallon ka kana katara ta.
A'a, ita da shi, ita da wacce ake chatting da wacce ba a chatting, dan Allah annabi da ke da kika ga zahirinsa.
Ko me za ka yi?
Da wanda kuma ita ta waya take jin labar Aha.
Ita ta fi morewa.
Ai wanda
Ita waccan ɗin ma so za ta yi ta riƙa ce masa ai da ka taso ka taho. Son ganin ka nake yi.
yawwa kullum dan Allah.
Sai ka je ka zauna ba zan gan ka ba kaza.
Yawwa haka.
Ke kuma gashi kina ganin sa.
Ga shi a ɓagas kuma kin kasa amfani da damar yana nan ɗin. Da kin amfani da damar yana nan ɗin, sanda zai ajiye wayan ma baki sani ba. Amma madadin haka shaiɗan ya tunzura ki kun kuma razana shi. To wannan shine ɗaya daga ciki. To sai kuma mata. Ita mata ita ma kamar yadda muka siffanta miji, ai ba bishiya ake jijjigawa mace ta waɗo a aura ba.
Ina, ita ma haifarta ake.
Haifarta ake. Akwai waɗanda suka yi mata hidima, kuma yawancin hidimar da suke, yawanci yadda na faɗa ɗin, hidimar da suke yi ɗin, iyaye mata, iyayen mace sun san ba more hidimar suke ba. Anty Lami, babu wanda yake koya ‘yarsa tarbiyya, ya koya mata girki, ya koya mata kula da gida, ya kai ta makaranta wai don ya more ta, don ya ajiye ta. Balantana yanzu auren nan da yake na zamani, a zo aure uba ya kashe maƙudan kuɗi gurin siyan kayan ɗaki, uwa ta kashe maƙudan kuɗi gurin gyara kicin, gurin bawa yarinya magane-magane, wanda har ma tun suna taimakon ta har yanzu likitanci suka tabbatar na cutarwa ne ma wasu, duk dan wai a inganta wani matarsa. Duk fa yi aka wai a inganta maka matarka.
Ingantawa wani ba?
Wani ba suka yi wa, kuma yanzu Anty Lami sai a ce duk wa'innan wanda suka yi wannan hidimar kawai dan sun ɗauko ƙafa sun zo gidan nan sun ci abinci na kwana ɗaya ko biyu, ‘yan iska ne?
Shi ne zai zama kuma wani abu daban. Wallahi akwai maza masu yin haka.
To ai abu ne da ba gaskiya ce guda ɗaya.
Suna nan da yawa.
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda Allah ya ba ‘ya'ya mata guda uku ya raine su har kaza kaza zai shiga aljanna, ya kula da tarbiyyarsu. Saboda fa ƙarfin abin da ya gama faɗa Anty Lami, sai wani ya ce biyu fa, aka ce biyu. To aka wani ya ce ɗaya, sai aka ce kamar ma'aiki ya mai shiru, bai ce eh ba, bai ce. Ana nuna maka bambancin wahalar tarbiyyar ‘ya mace da namiji.
Gaskiya.
Anty Lami, duk wanda ya tarbiyyanci mace wallahi ya san uwar wahalar da ya sha. Sai dai in sakin ta ya a igiyar ruwa kawai ta yi tarbiyyantar ta.
Daidai da monitoring ɗin shekarunta, yadda stages yake canjawa. Yanzu ƙarama ce, ta girma, yanzu ta fara period, yaushe ta fara, ya ta fara, ya za mu monitoring, ya za mu ba ta mafita, ya za a yi mata counseling, wa ta kula, waye ya kula ta, ya za mu kiyaye ta daga gunka. Kullum fa a haka kake fa. Mai hankali fa, yadda muka faɗa a shirinmu na 'yan mata, Anty Lami, farkon shirin ai mun faɗa, mai hankali tun fa 'yarsa tana shekara 1, 2 ya sa idon wa yake ɗaukanta, wani irin wasa take da maza, wa yake fita da ita, ya yake kiyaye ta. Tun fa tana shekara 2 fa ya fara damuwa da ta sa kaya daidai ko bata sa daidai ba. Ya fara damuwa da waye zai mata tsarki ko wace ce za ta yi mata tsarki. Ya fara damuwa da wata irin kwanciya take, ya take kwanciya. Tun daga shekara 2 wani. Allah ya ji ƙan wani malaminmu da na taɓa gaya miki. An zo za a yi auren 'yar wai a lokacin sai aka ce sadaki 10,000. Ya ce wallahi ba a isa ba. Ya ce WAEC ma fa credit 7 ne da ita.
Lalle kam. Kuma sannan gaskiya.
Ce yadda na tsaya kuma ta haddace Ƙur'ani wajen izifi 10.
To kuma ce ina wane mutum?
Kawai ku ce min wani 10,000. Aka yi ta dariya, aka ce akramakallah, ai ba sai da ita za a yi ba.
Ai ya san ba za ta sayu ba dama.
To mafi yawan lokaci in kuka ga maza, yadda muka siffanta namiji a matsayin wata halitta ce da wasu suka yi masa hidima har ya kai matsayin da ya kai. Kuma hidima ce wacce muka ce duk wanda Allah ya haɗa ka rayuwa da shi ya taimake ka. Saboda wani zai taimake ka a rayuwa ya cicciɓa ka ka je inda baka je ba. Wani kuma zai daƙile ka ya baka ƙarfin da za ka je inda baka je ba. Kowa zai taimake ka wanda ka haɗu da shi. To ita ma haka mace, ba wai bishiya aka jijjiga ta waɗo ba. Wallahi wata macen, Anty Lami, idan mutum ya je ga yadda iyayenta suka raine ta har ta zo inda ta zo ɗin, ya ganta ya ce yana so, zai tausaya musu, zai san ba shi da abin da zai biya mata. Kuma daga nan gurin ta dawo hannunka, shari'a ma ta yadda ita mai maka hidima ce har ranar alƙiyama. Kai har a gobe ƙiyama Allah ba zai tashe ta in ta yi aiki na gari a gidan iyayenta ba, a gidan mijinta za a tashe ta har a can ma. To wanda ku yi maka wannan sadaukarwar, wanda ya kiwata maka wannan ‘ya'ya, an ce su ne sadakatul jariya. To wacce Allah ya kawo maka ta haifan maka da abubuwan da za su zama ma sadakatul jariya, ta yadda ko ka mutu waladin salih za su zai dinga yi maka addu'a ta gari. Tsakani da Allah, Anty Lami, wannan dangin kana jiran kuma wai dan sun aura ma ‘ya sai sun baka wai ₦5 ko ₦10 ko sai sun taimake ka da kuɗi sannan ne suka cika da kai? Sun auren ma da ‘ya wai dan ba ka shiga wani hali ba su taimake ka da kuɗi ba, wai sannan wancan darajar tasu wai ta soke? Sai da Rasulullahi, daga cikin abubuwan da aka hakaito, ba ma iyaye ko ƴan uwan Khadija ba, ƙawayen Nana Khadija yana karrama su, yana girmama. Saboda haka wannan shine matsayin mace. Sannan mace ƴar gata ce wacce shari'ar mu ta musulunci ta yi mata gata. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallama yake cewa kada mumini ya tsani mumina don wani ɗabi'arta. In ma ta maka wani abu ba na daidai ba, ai ta maka wani abun na daidai. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba su kariya sosai, har malamai suna kirari suna cewa ɗan mutunci ne yake mutunta mace. Saboda haka in ya mutunta ta, ba wai ya mutunta ta wai don ita ta ci riba ba ne. To lallai dangin mata, kin ga idan sun sa ran samun wani abu na alheri daga gidan 'yarsu, za ki ga in ka kwatanta da abin da mijin zai mora, mata'i ne. Wani ɗan ya ake ɗakure ne. In Allah ya kai mu gobe za mu ɗora insha Allahu a kan wannan.
Gobe eh. Haka ne, insha Allahu macen dai 'yar gata ce, a nan za mu tashi saboda wannan gatan a faɗa musu su san yadda za su gatanta 'ya mace da iyayenta kuma insha Allahu.
Da iyayenta.
Saboda haka za mu dakata a nan, amma.